Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tari shirin yanzu, muna tattauna da babban malam, wato Dr. Abdullah Muhammad Yankaba daga tarayyar Najeriya a cikin shirin Rayuwata. Dakta, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana akan a lokacin da ku sauka Madina. A wani kayi bayanin cewa lokaci tun ba a gane karatun ma aka fara ganewa. Na tambaya akan irin hanyoyi da kuka bi domin taimaka ma juna wajen gane karatuka da kuma haɓaka ainihin al'amari na karatu. Har wasu hanyoyi kuka bi?
To alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Kamar yadda na faɗa, alhamdulillahi, wato wanda muka je da niyyar karatu, da hanyar da mutum zai bi ya ga karatun bai bashi ruwa ba, wato zai bi. Dan lokacin da muka je gaskiya karatu ake fafur a Madina, ba kama hannun yaro. Idan aka yi jarraba ka faɗi, dama dai pass mark shine sai ka samu 60 cikin 100. To idan ka faɗi a madda biyu, ba ka da tikiti na zuwa hutu a ƙarshen shekara, sai dai kai tazarci.
Subhanallah. To.
Za a baka dama ka sake dauru Thani, dauru abin nan tasfiyar ula, daga nan wa thaniya, in baka yi ba kuma shi kenan.
Subhanallah.
To ganin haka gaskiya, wato bayan karatu na aji, muna karatuttuka kuma na manya-manyan malaman Madina a masallacin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, irin su babban malaminmu Sheikh wannan Umar Fallata, Allah ji kansa, da ɗaya takwaransa Umar Hassan Fallata, Bafulatani na Sierra Leone shi ma, da Sheikh Abubakar Aljazairi wanda har gida muke zuwa mu yi karatu a wajensa, da su Muhammad al-Mukhtar Shinqiti da sauransu dai.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Na'am. Ya salam. Na'am. Ya salam.
To akwai kuma waɗansu malaman, akwai wani Muhammad Shinqiti wanda nake karatun Ƙur'ani a wajensa zalla, yana da halaka a masallacin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan akwai malamin sunna, Allah ji kansa, Dr. Alhassan Sa'id Jos, shi ma duk tare muka tafi, duk da su ne manyanmu.
Na'am. Na'am.
To amma mukan yi karatun Ƙur'ani daban bayan na aji.
Ya salam. Na'am.
Wannan malaminmu Dr. Muhammad Ayub, limamin Madina, kusan shekara 3 yana ɗaukan mu Alƙur'ani.
Na'am. Ya salam.
To bayan nan kuma kamar yayinmu a jami'a wanda suka riga mu zuwa da shekara 1, 2, 3, mukan haɗu mu yi karatu kamar ɗan uwa Dr. Ibrahim Jalo, Dr.
Na'am.
Sani Umar Rijiyar Lemo, da kuma uwa uba Sheikh Malam Ja'far.
Na'am. Na'am.
To mukan haɗu musamman a gidan Dr. Ibrahim Jalo a unguwar Qiblataini, mukan yi karatu rukuninmu duka.
Na'am. Na'am. Ya salam.
To haka kuma a jami'a ɗin da sauran waɗansu da kake ganin sun fi ka fahimta ko sun riga ka zuwa jami'a, duk dai haka muka yi ta yi da malamanmu da suke zuwa su yi mana lakcoci lokacin irin su Sheikh bin Baz, Sheikh bin Uthaymin, duk sukan zo su ziyarce mu.
Na'am. Na'am.
Alhamdulillahi, na yi tattaki musamman na je har Buraida gidan Sheikh bin Uthaymin.
Na'am. Ya salam.
Haka kuma na je Ta'if, na je Riyadh gidan Sheikh bin Baz.
Masha Allah.
To haka dai duk inda mutum zai ƙaru, alhamdulillah an yi abin da za a iya.
Na'am.
Sannan a gefe guda na yi waɗansu kwasa-kwasai haka, semina-semina haka ta kwamfuta, ta abin da ya shafi aikin likitanci, tunda akwai university clinic.
Na'am.
So mukan je da abubuwa na first aid, na allura nawa duk an koya mana. Na yi irin su musabaƙa ta Alƙur'ani a can.
Na'am.
To haka dai aka yi ta fafata har zuwa ƙarshen
Ya salam.
Digiri.
Eh, malam, ka yi bayanin cewa ka shiga kulliyatul hadith, faculty na hadisi kenan, ilimin hadisi.
Na'am.
Malam, me ya ji hankalin ka shiga wannan?
Allah ya sani, wato babban niyyar da na je da ita shine shiga kulliyatul Qur'an.
Ya salam.
To amma Amma abin da ya faru, da yake mun ɗan je a makare, adadin da aka ware wa kulliyatul Qur'an ya cika dindi.
Sai alaƙarka da Alƙur'ani. Na'am. Okay, na'am.
Muka kaɗa muka raya, aka ce babu a wannan shekarar. Muka nemi ma a kai mu irin kamar share fagen nan shu'uba, wanda akan yi wata shida shida.
Kamar remedial kenan.
Yawwa, remedial, in ya so next academic year.
Sai a ɗauke ku a cikin
Eh, sai aka ce a mu matsayinmu ya wuce na shu'uba.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka dole dai wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sai aka ce kulliyatul hadith ce bata cika ba. To wannan dalilin da kuma zaɓin Allah, sai na tsinci kaina kulliyatul hadith wadda dirasatul islamiyya. To amma duk da haka, kamar yadda na faɗa maka, ban bar ɓangaren Alƙur'anin ba haka karatu na bayan fage. Nan dai muka yi ta kwacamawa. Karatun ya yi mana tsauri da farko, amma dai alhamdulillahi Allah taimake mu mun sha. Inda na ɗan samu cikas da na tafi da iyali bayan na yi shekara level 1, level 2, sai na tafi da iyali. Na yi level 3 tare da iyali. To wannan ƙalubalen ne ya sa na ɗan karatun ya ɗan wujijjiga na a wannan shekarar. To amma dai alhamdulillahi, bayan muna gama level 3 sai na dawo da iyalin. Na je na ɗora.
Nan dama ka yi aure ne kafin ka tafi jami'a ko daga jami'a ne ka dawo ka yi auren?
Wato ina gab da tafiya maganar auren ta taso gadan-gadan. To amma dai ban yi auren ba sai da na je na yi shekara ta farko. Da na dawo hutu aka yi aure, na tafi. Da na dawo shekara ta biyu an kammala zuwa ta uku shine muka tafi.
Ya salam. Na malam, cikin duk wanda ke biyan karatun hadisi zai ga cewa akwai wuya musamman a waɗansu ɓangarori da ya shafi ilmin rijal, sanin wanda suka zo da hadisi da sauransu. Malam, ya alaƙanka da wannan fannin kuma shin ya ba da wahala ko kuma?
To alhamdulillah, kowane karatu yana da irin nasa ƙalubalen. To amma dai kamar yadda ka faɗa, ilmin rijal da kuma jarhu wa ta'dil fage ne wanda yake baharul la sahila lahu. Wato kogi ne wanda ba shi da gaba. Kuma galibi ana ake tataɓurza ilmin rijal, ilmul isnad, jarhu wa ta'dil. Da ma haddar, tun da a tsarin ita Madina kafin ka gama digiri sai ka haddace hadisi 1000 aƙalla. Musamman wani littafi Al-Muharrar fil Hadith, wanda shi ake haddacewa duk shekara 250. To da kuma sauran funun na wannan ɓangaren. Akwai ƙalubale da farko, amma in an dage an nemi taimakon Allah, insha Allahu za a yi. To haka dai muka yi, musamman ni na yi project kan ilalul hadith, akan littafin Imamul Hakim, wanda shine wanda aka fara wallafawa a wannan ɓangaren. Ilalul hadith, ma'rifatu ulumil hadith. To haka dai alhamdulillah har muka kammala digiri.
Na malam, ɓangaren Alƙur'ani mai girma akwai shaida da ake samu da ake mashi ijaza da sauransu. Malam, shin kasancewa kana da alaƙa da Alƙur'ani tun daga makarantar allo da sauransu, shin a Madina ka bi wannan ɓangaren shi ma?
Wallahi na yi karatun Ƙur'ani dai kamar da na gaya maka wajen Dr. Muhammad Ayub, Allah ji kansa, liman Madina, shekara wajen 3, da Sheikh Muhammadu Shinkiti wanda yake a cikin harami, sai kuma marigayi Dr. Alhassan Sa'id da mukan yi a jami'a. To alhamdulillah duka an yi abin da za a iya. To amma da yake ga ƙalubale na karatun kulliya da sauransu, Gaskiya ba a, wato ban ƙure malejin cewar har a sami ijaza irin wacce kake magana ba.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda ko dai yanayin shekaru ko yanayin lokaci bai sa an kammala an ƙarƙare a gaban su malaman da suke da wannan ijaza ɗin ba.
Suke ba da ijaza. Na'am, na'am, na'am.
Eh, to amma alhamdulillahi, wanda na yi na ƙarshe, wanda ko da yake ba mu zo gaɓar ba, na sake yin babban digiri na akan tafsiri da ulumul Qur'an.
Ke masters kenan? Malam, kafin mu je gaban wannan karatu da aka yi na gaba, za mu dawo cikin jami'a. So da za ga malam a cikin jami'a akwai abubuwa da ake yi na nishaɗi, musamman ka mana bayanin cewa akwai kwasa-kwasai da kai a cikin jami'a, su kwamfuta, su first aid da sauransu.
Na. Na.
Shi malam, ɓangaren nishaɗi da sauransu, zaka ga ana ƙwallon ƙafa, table tennis, ana taekwondo da dai sauransu. Malam, wanne kake a ciki?
To, ni dai kawai ina abin da ya shafi motsa jiki, guje-guje da sauransu makamantansu.
Na'am. Na'am.
Akwai kulob na ƙwallon ƙafa da stadium da sauransu, irin su karate duka ana yi.
Na'am.
To amma gaskiya a jami'a ban shiga wani kulob na wasa. Sai dai nakan je na motsa jiki, na yi gudu, na zagaya filin ƙwallo sanda ba kowa.
Na'am.
To wannan kam ina yi.
Malam, a tsarin jami'ar Islamiyya za ka ga cewa idan ɗalibai suka dawo hutu da ake zuwa duk shekara, akwai ɗan ƙoƙari da gudunmawa da suke ba kowa a garinsu, kowa a unguwansu.
Mm. Mm. Mm.
Wani lokaci akan yi haɗaka ma, misali a jiha, a haɗu a yi wani bita wa ɗaliban ilimi.
Mm. Mm.
Malam, wani irin gudunmawa ka bayar a wannan ɓangaren?
To alhamdulillah mun yi da yawa ko a Gezawa masallacin da nake limancin Juma'a mun yi kala kala, ko a nan 'Yan Kaba da sauran gurare. Akwai ɗaliban da muka shige musu gaba ko muka ba su taskiya ko muka yi musu kwasa-kwasai wanda su ma daga baya Allah ya ƙaddari sun samu tafiya a jami'a.
Ya salam.
Suna nan da yawa wanda muka ba su taskiya kuma muka yi musu hanyar shiga daura ko wacce ɗaliban Kano suke shiryawa in sun zo hutu, ko daurorin da malamanmu na Madina lokacin suna zuwa, za mu musu hanya su shiga, ko a'a mu gayyato malaman ma in sun zo mu kai su masallatanmu suna wa'azi muna tarjama da fassara da karantar da al'umma ko shirya lakcoci ga mata da sauransu duka.
Na'am. Na'am. Eh. Suke zuwa. Na'am. Na'am. Insha Allah. Na'am.
An yi abubuwa da dama a wannan ɓangaren.
Na'am, malam, cikin abubuwa da ke tayar ma ɗalibai hankali shine idan mutum ya yi rubutu musamman na ƙarshen karatu, a zaunar da shi a mishi tsiye ya kare abin da ya rubuta.
Hmm. Hmm.
Malam, ya naku ya kasance?
To alhamdulillah gaskiya ni ban fuskanci wannan ƙalubalen ba.
Na'am.
Abubuwan sun zo da sauƙi kuma wato an tabbatar da su.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a ƙarshe, wato ɓangaren hadisin sai ya zama alheri kuma ya zama wato nurun ala nur.
Ya salam. Ya salam, ya salam.
Kamar yadda na faɗa na yi akan ilalul hadith kuma na yi bincike gwargwado a ɓangaren.
Na'am. Na'am.
So alhamdulillah da yake ɗaliban da yawa ba wani tsananta ake ba, ba kamar masters ko PhD ba misali.
Na'am. PhD. Na'am, na'am, na'am.
Eh,
Alhamdulillah. Malam, an ce mun lokacin shirya ya zo ƙarshe, za mu dakata a nan.
to, to khairan insha Allah.
Majalisi na gaba sai mu ɗaura insha Allah ta'ala. Allah ya saka alkhairi malam, Allah mai da ku gida lafiya.
Allah ya mana jagora.
Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya mai da malam gida lafiya, ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta.
Amin.
A madadin abokan aiki na su taya na gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
Salam Sheikh. Jazakumullah khair.
Hayyakumullah.
Allah ya saka shi.